Wanda a wurin shi ma yanzu ina ja da wasu makarantu da irina irina muke kafawa, wanda suka yi kama da waɗannan yawa waɗanda suke kama da irin waɗannan makarantun, bambancin su kawai bara ne.
Duk da cewa abubuwa da
Suna raba yara da iyayensu cikin da zaran sun kai shekara 2, shekara 3, a tura su wata jiha can daban. Eh, ana saka su a cikin makarantar boarding da sauransu, amma ni ban yarda da wannan tsari ba saboda ya saɓa wa tsarin tarbiyyantar da yaro gaban iyayensa har sai ya girma, ya san 'yan uwansa, ya shaƙu da uwarsa, ya ta koya masa tausayi, ya shaƙu da mahaifinsa, ya ga environment ɗinsa, ya san culture ɗin shi da sauransu. Albashin idan za a tura shi makaranta, ya je makarantan can da tasa wayon. Kada wai ƙoƙarin wai zai ji Larabci, ai zai yi saurin haddace Ƙur'ani, kaza kaza kaza, ya sa a yi wa yaron nan wata illa a cikin psychology ɗin shi, ya tashi babu tausayin hatta iyayensa a cikin zuciyarsa saboda haddan Ƙur'ani ko kuma saboda jin Larabci. Ni a wurina wannan kuskure ne shi ma.
Wato idan na fahimci dakta, ko ta zamani makarantun Islamiyya da ake ko na allo, baka goyon bayan a tura yaro a ƙananan shekaru wa'annan.
A ƙananan shekaru wannan gaskiya duk ilimi ya nuna cewa ba daidai ba ne. Ma'ana mu dai namu ilimi da aka yi nazari na psychology da tayar da tarbiyyar yaro, mafi kyau a bashi a ɗabi'ar da Allah ya yi ɗan adam a kai. Sai dai idan iyayen akwai wani dalilin da zai sa dole a raba su da ɗan, wannan kuma daban ne, ta yanda zaman ɗan a wajensu zai zame illa, to wannan kuma daban ne. Amma in dai iyayen nan suna musulunci, suna da hankalinsu, to yana da kyau a bar musu ɗa a gabansu, sai a kai shi makaranta irin wacce malam yake faɗa yanzu, kamar ta Islamiyya haka,